Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 1 ga watan Jumada Ahir. Hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 22 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna ci gaba da roƙon mahalicin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar. Ko kakin mu yaye labulen shirin na wannan rana, sai mun miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon karan aikin da ya kwaru ranar Laraba 19 ga watan Nuwamban nan da muke ciki a cibiyar tsaro ta jandarmomi da ke garin Garbunya cikin gundumar Tera, sakamakon wani mummunan harin ta'addanci da ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta kawo ma jami'an tsaro FDS mu masu albarka, wanda ya yi sanadiyar salwantar rayuwar 21 daga ciki, 34 suka jikkata, yayin da wasu suka yi ɓatan dabo a da ake kira da suna porté disparu. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. Shi wannan yanki na Jagoro, babban matsalar da yake fuskanta a halin yanzu ita ce wacewar da mutane suke yi, suna barin garuruwa suna karawa. Wasu mazancen da ake yi har sun samu sun shigo a birnin Tera. Garuruwa, a cewar shaidun gani da ido, da yawansu ya kai wajen 46 ne suka rabu da matsugunansu, sun baro gonaki, sun baro dukiyoyinsu, sun baro gidajensu sakamakon taɓarɓarewar tsaro a wannan yanki. A daidai lokacin da al'amurra suke ci gaba da dagulewa sakamakon ci gaba da ƙalubalanta shi da 'yan gwagwarmaya suka yi ta yi tsawon wata da watanni, bayan sai da ya share shekara 2 da kusan wata 3 yana kwance cikin ɗaki tamkar amarya, ya ƙi hitawa waje sai dai ya leƙo ya koma. Abin da ya sa Cani ya yi kukan kura, ya yi makanshi ta maza, ya hito ya zagaya ya shayo iska. Shi wannan zagaye da Cani ya yi, wace irin ma'ana za a bashi? Kasancewar ya hito ya faɗi da bakin shi ya ce to ƙalubale zuwa ga waɗanda suka ce baya iya hitowa, ai yanzu gashi ya hito ga hili an gane shi. To shin a iya cewa a'a, hitowar da Cani ya yi don ya gwada ma mutane cewa shi zarumi ne, kuma kaka al'amarin yake? To tunda kana ganin cewa ka zamna dangalgal samar kujerun mulki, to ka yi ƙoƙari ka sallami zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi da minista Hamma Adamu Sule, su Ibrahim Yakuba, su Musa Tchangari da dukkan sauran 'yan jarida, ka shafa ma kowa lahiya. Tunda ka gwada ma mutane cewa a'a, hitawar da ka yi, ai mutane sun lamunce maka, sun yarda da kai. Duka garuruwan gada Cani ya zo, wani aiki ya kaddamar? Ya dai je ya yi musu gatanar dare 1001 da kuma maganganu masu cike da tumka da walwalewa. Ya ce a'a, ai gashi nan faran shi tana cin moriyar uranium, ta ki gyara mana hanya da sauransu. Alhali duk mai hankali gami da tunani mai bibiyar yadda al'amura suke tahiya ya san da cewa kamfanin Orano na ƙasar Faransa shi ya yi wannan hanya da ake kira da suna RTA, sannan kuma shekara 20 yana tattalinta. Ma'ana ba su miƙa ta ga hannun hukumomin wannan ƙasa ta ta jamhuriyar Nijar ba sai wajejen shekarar 2000 cif cif. To yanzu tsawon shekaru 25 in hanyar ta lalace, mai gano talogo. Idan aka nazarci abin da ake ce ma zagaye, ganawa da al'umma da mutumin da ya amsa sunan shi na shugaban ƙasa in ya je ƙaddamar da wasu ayyuka yake yi, idan aka kwatanta da tsawon shekaru 2 da watanni 3 na jagorancin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, kaga da ya je Agadas ya karɓi aikin da aka aiwatar a wannan yanki na gadan nan da ake kira da suna Talwa, sannan kuma ya ƙaddamar da wani aiki na samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da daidaita tsarin zamantakewar jama'a. Da je Doso, an ga ayyukan alherin da Bazoum ya je ya kaddamar da su, wani tsarin kula da lahiyar al'umma Da aka ƙaddamar a yankin Gaya a matsayin gwaji, jika 2.5 mutum yake badawa sai ya je asibitin Gaya a kula da lahiyar shi kacokam. Har ila yau cikin jihar Dosso ya ƙaddamar da aikin kammala bututun mai da ake kira da suna pipeline. Zancen nan da ake, kowa ya gani irin yadda jama'a suna aza tambaya suna ƙarawa. Shin wai mi dalilin tsayar da ayyukan gyaran hanya Tsibiri Geshame zuwa Balbal? Abin ya tsaya sam sam sam. Lokacin da ya zo Difa, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ƙaddamar da ayyukan mayar da mutanen da suka share shekara da shekaru rabonsu da matsugunansu a garin Barwa da kewaye. A lokacin zuwan shi wannan yanki, ran nan ne aka buɗe kasuwar garin Barwa, aka kai jami'an tsaro FDS, aka gijibge, aka kafa cibiya irin ta musamman. Lokacin da ya zo cikin jihar Tillabéri, ya ƙaddamar da babban aikin kafa mayya-mayyan gimshiƙai na samar da wutar lantarki a garin Kandaji, aikin da ya tsaya sam-sam-sam sakamakon karan aikin cin amanar ƙasa da Tchiani ya aiwatar cikin ƙasar mu ta Nijar. Lokacin da ya kai ziyara a garuruwan su Makalondi, Torodi, Banibangou, an sasanta mutane, aka daidaita tsarin zamantakewar jama'a. Kowa ya gani lokacin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya zo a yankin Anzuru, an mayar da mutane a garuruwansu na ainihi. Lokacin da ya je Maraɗi, wajejen su Gabi da 'yan Kano, kowa ya gani ƙarfafa jami'an tsaro FDS aka yi a wannan yanki domin su kula da lahiyar al'umma sakamakon sace-sacen busashe da mutane da suka yawaita a wancan zamani a wannan yanki. Lokacin da ya je Tawa, kowa ya gani an ƙaddamar da aikin gyaran hanyar Abalak Tabalak Tamaya, abin da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2003 ya zo ya tarwatsa shi gaba ɗaya baki ɗaya, komai ya tsaya cik. Lokacin da ya je Zinder, an ga ya jagoranci aikin karɓar cibiyar samar da wutar lantarki. To wannan shine ake ce ma shugaban al'umma. Kenan bambamci mai yawa ke da kwai tsakanin shekaru 2 da watanni 3 na jagorancin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da kuma shekaru 2 da watanni 3 da aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da Tchiani ya yi. Boye cikin ɗaki kamar amarya. Masu yin bugun gaba suna tunƙahon cewa ai an ce Tchiani baya hitawa, to gashi ya hito. Hitowar Tchiani mi ta canza game da kuncin rayuwar da talakawa kenan suna tasha cikin ƙasar mu ta Nijar? Shin ta'addanci ya ja da baya? Amsar zakka ƙaruwa ma ya yi, ya zama kala biyu, canin gida da canin daji. Kowa ci gaba da matsa talaka bawan Allah yake ta yi iya sauran shi. A gefe guda, miyagun 'yan siyasa sai ci gaba da halhalniya suke suna ƙarawa, suna ganin banza ga tanan ta faɗo daga sama ga sassa. To hattara zuwa gare ka ya kai Tchiani. Ka diba misali daga shugabanni da yawa da suka yi zamani cikin ƙasar mu ta Nijar. To waɗannan da suke nan suna taɓa maka, su ne suka yi zaman taɓa masu. To kuma ko gobe wani zo ya birkice ka, hakan ga za su hitawa shi ma su taɓa mashi. Saboda haka Tchiani, ka raga ma kanka a kai fasusa, ka san da gobe ma rana ce. Amma ba ka zo ka yi ta yi ma mutane batun ta Makka, ƙasar Faransa ta hana muku linsu hasawa da dai sauransu. Saboda Allah jama'a, marmakin wanga yawon bara da Tchiani ya yi na amsar dala 20-20, to wai su mutanen da aka ce sun saci dukiyar al'umma cikin ƙasar mu ta Nijar, shin menene za ya hana a hukunta su, a amso dukiyar ƙasar mu ta Nijar, aiwatar da aiki da ita? Idan mutum ya aje hankalin shi sannu a hankali, sai ya lura cewa zagayen da Tchiani ya yi yaƙin neman zaɓe ne, fure kamfani ne. Abin da ya mishi saura ya tuɓe kaki, ya sa farar garin bubu da jakulla. Kuma kowa ya ga yadda ake nan ana ta goggoriyo tsakanin 'yan labisanni da kuma 'yan Transition Réussie, wani rukuni na magoya bayan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya, wanda da kwaran shi ake ce ma El Pucis. Shin a matsayin mu na musulmi, menene matsayinmu game da maganar da Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahalicin kowa da komi, ya yi na cewa da farkon kwari ya haramta mu kanshi zalunci da kanshi da kanshi, ballantana mu bayan shi? Kowane daga cikin masu cewa wai a taɓa macani, inda a ce Bazoum baban shi ne ko kuma Hajiya mamashi ce.
Ko kuma Ibrahim Yakuba baban shi ne ko wan shi ko kuma ƙanin shi ko Musa Tchangari ko Hamma Adamu Sule, wallahi babu ɗaya daga cikinsu wanda zai faɗin wannan magana in ba shi ba. Ƙaƙa za a ce jam'iyyar siyasar da ita ce aka yi ma juyin mulki, kuma a ga wasu daga cikin magoya bayanta su ne na gaba-gaba wajen zagin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum? Sannan kuma wani abin mamaki, babu ɗaya daga cikinsu wanda ya nuna alhini ko nadama abin da ya faru ga ɗan uwansa, abokinsu da suka yi gwagwarmaya sama da shekaru 30. Ku da kanku kun san akwai kumiya. Nan babban abin baƙin ciki gami da takaici, lokacin da Tchiani ya shigo babban birnin Yamai, a daidai lokacin nan ne ake zana'izar jami'an tsaro FDS kima masu albarka da suka rasa rayuwarsu, amma ko gezau ba abin da ya sha musu kai, sai ci gaba da washagale wallansu suke ta yi suna karawa. Babban alama da ke nuna cewa Tchiani ba makomar ƙasa gami da al'ummar ta ba ne ya sha mashi kai, a'a, shi dai ya yi duk yadda za a yi ya ci gaba da dawwama saman kujerar mulki. In ba shi ba jama'a, kaka za a yi a ce marasa rai ɗaya bayan ɗaya har rayuwar mutum 21, kuma jami'an tsaro FDS waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu domin kare iyauci da mutuncin wannan ƙasa tamu mai duban albarka? Ma a ce wasu daga cikin 'yan uwan 'yan ƙasa 'yan Nijar suna da lokacin da za su hito suna yin murna da wannan. Muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.